Na gaya maka, an harkatar da harkar malamanmu akan ainihin karantar da addini kawai, an kawo musu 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 musu. Ga abin da bai kai ya kawo ba, ana ta magana a kashi. Amma da za a zo kawai a yi magana ɗaya, yanda ya magana, kai ma malami kai magana kai kawai a wuce wajen, shikenan, mutane sun mance ma yayi. Amma a dawo ana ta maimaita, bai da wani amfani. Amma ina ɗariƙa na, ina sallah, ina ɗariƙa na, ka bani da ɗariƙa na, in ta fahimta ta kenan. Ni ko ban kira ka nace dole ka zo ka yi wannan ɗariƙa ta ba. Zaka duk mutane su gane program kawai ake kawo tsakanin mutane don mu ta musu. Yanzu mutum ya zo ya yi zagi, ya zagi wata littafi ko wani abu, ba sa ka littafin ma an ce ka karanta ne, ba Qur'ani ba ne aka ce ka riƙe da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba shi ba ne abin da aka riƙe. To don wani ya kawo maka maganar topic na sauran duniya duk da suke, ka taba jin ma da ake rigima ma banda Najeriya ma ke wannan musu? Saboda akwai abin da ya kamata mu tsaya aka yi mana. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya, da wanda baya sallah da musulmin duk cikin matsala ɗaya suke. Ka gane kenan. Sannan ka zo ka duba ma, ai mu ne za mu yi kuka mu ce ana kashe mana mutane, duk da dai mu ya mu muke kashe junanmu. Saboda haka mu zama kuma abin da muka sani tsakaninmu da Kirista, zan lafiya da zaman lafiya. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim. Sunana Ibrahim Sheikh Dahiru Usman Bauchi, shugaban gidauniya ta Sheikh Dahiru Usman Bauchi, karantar da Alƙur'ani da ilimin addinin Musulunci. To alhamdulillah, kowa ya riga ya san ilimi shine garkuwa, ilimi shine ci gaba, saboda musamman karantar da ilmantar da yara samari, ilmantar da su addini da ilimin zamani, wanda duk al'ummar take son ta ci gaba, to ta bawa matasan ta karatu. To alhamdulillah, kuma dama ita wannan gidauniya don addini da karantar da shi aka kamata. Alhamdulillah, wannan babban nasara ce da muka samu. Muna gode wa gwamnatin Algeria, muna gode wa gwamnatin Najeriya, wacce ita ma ta ƙoƙari ta ba da nata gudumawa ta yadda da wannan program din. Kuma alhamdulillah, muna samu daga ƙasashen waje kamar irin su Cairo, Al-Azhar University, muna samu daga Morocco. To alhamdulillah, duk irin wannan abubuwan kuma muna samun alaƙoƙi da sauran universities na cikin ƙasa, wanda yau ɗin nan ma muka je taya sabon VC na Bayero University, muka isar masa da koke-kokenmu. Cikinsu shine mahaddata Qur'ani, dole a riƙa samun program a university, su zo ko shekara 2 su riƙa yi ana ba su. To yanzu ya ce wani suna da wani program ma da suke musu na sati 4, wanda za a iya ba su certificate da darajanta ya kai na NCE, za su iya neman aikin suna, za su iya shiga gaba wata makaranta. To nan duk ci gaba ne ake samu. Kuma magana da kake cewa lallai yanzu ne ake buƙatar komawa kan harkar addini, su karantar da ilimi da sanar da mutane wannan addini namu na Musulunci, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tun yaro muna da shekara 7 a kai shi makaranta, a kai shi masallaci. Idan suka kai shekara 10 a raba su da wajen kwanciya. Hakika duk al'ummar ta samu kanta cikin wannan hali da ake samu na ya zama shugaban matasanta masu ilimin addini, to insha Allah akwai ci gaba. Kuma alhamdulillah muna ƙoƙari, muna hatta irin yara wanda ba suke yawo ake ganin su kamar mashaya ko wani abu. Wannan Sheikh Dahiru Usman Bauchi Fanta da program nasu na sauke Alkur'ani na wata 6, duk muna da irin wannan rehabilitation haka centers, duk dai saboda a taimaka. Kuma suna da makarantu na mata wanda ba wanda mata ke karantarwa, wanda ana zuwa gida wajen matan a ɗauki karatu. Kuma yanzu suna da ajujuwa, duk mata suna shiga suna karantar da mata, wanda daman shi addinin Musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya karɓi rabin addinin ku wajen wannan matar ta Aisha radiyallahu anha. To saboda haka alhamdulillah muna gode wa Allah da ya ba mu wannan dama.
Malam, kai wata maganar cewa Jami'ar Bayero ta aminta akan mahaddata Kur'ani za a ba su ta kwali, wato certificate wanda zai daidai da na NCE. Kafin wannan kusan ko kuka fara dama irin wannan nazari ko kuma a jami'ar
A yanzu jami'ar ta ce ta fara, ta yi kwanan baya can, to amma zuwa mu ya kara mata ƙarfi don mun ce muna neman wannan abu. To za ka alarammomi mu duk za mu iya kai su su yi sati 4 na training Sai a ba su certificate.
Saboda yanayin Najeriya, Saboda yanayin Najeriya, ana kallon certificate ne a wajen ɗaukan aiki.
saboda an samu ci gaba.
Za a samu ɗalibi yana da hadda ta Alkur'ani, amma saboda bai da certificate daga firamare ko sakandare, sai ya rasa aiki. To akwai tsari na tsangayu da ake yi wanda yanzu ana samun irin wannan. Ba wani tunani da kuke yadda za a daidaita wanda yake da haddar Kur'ani da mai digiri a ce a jami'o'in Najeriya kun kawai majalisa
To in ka ce mahaddacin Kur'ani a matsayin mai digiri, ƙasanmu nan Najeriya, kaga ai ba zai yi ba, tunda ba harkan ba ta cikin curriculum. Kuma in za a ganin darajar Alkur'ani ne, ya mafi mai digiri misali. To amma mun fitar da programs yanzu wanda tun daga grassroots, wato tun daga child, muna da shekara 6 haddan Qur'ani da kuma certificate na primary school ko na junior secondary school. Haka daga nan ne aka fara. Amma yanzu don ka yes, amma in gwamnati wata ta ga dama za ta iya mai digiri, mai mahaddacin Alkur'ani, saboda maganan aiki da ka faɗa, ya zama a wajen aiki an ba certificate ɗin da daidai suke da mai digiri. Wannan kuma za a iya sai saka shi wajen ɓangaren karantar da Alkur'ani da sauransu. Yana an yi haka yana da kyau.
Akwai ɗalibai da ake fitarwa ƙasashen waje baya ga ɓangaren ku daga Tijjaniya, a Ƙadiriya, Izala da sauran ƙungiyoyi. Muna ganin ana fitar da ɗalibai waje suna yi karatu. A mafiya yawan lokuta wasu sai kaga suna zuwa da wasu halayya wadda tana saba koyarwa addini da kuma tarbiyyar ƙasa. Irin waɗannan ɗalibai naku, akwai wani hanya da kuke bi wajen ganin cewa ba su ɗauko wani hali wanda bai dace ba har ya zo kaga ana kamanta mutum da wani ayyukan
Gaskiya shi wannan matsalar da irin akwai makarantun da muka sani inda ya kai ɗalibi a wajen, dole ya dawo da irin wannan halaye na bidi'antar da mutane, kafirtar da mutane. Mun san irin wannan. To dama irin wannan ba ma farawa, ba ma kai ɗaliban mu wajen. To amma mu alhamdulillah, mu ɗaliban mu suna tafiya ƙaro ilimi ne, sannan su zo su ƙaro waye banka su zauna cikin al'ummarsu. Amma ai wani karatun ai ba ma sai ka je ƙasar waje ba. Yanzu da Sheikh Ɗahiru Bauchi ɗin su Sheikh, yawancin su ai ba su je, ba su taɓa zuwa ko class ba, amma gashi addini. To mu wannan irin karatu Sheikh Ɗahiru Bauchi ne shine ba ma son ya ƙare a duniya. Don mutane su zana saboda salary su ta ƙarshen karatu, daga mutum ya zama dokta, ya zama farfesa, shi yana ganin kansa wani abu. Sun mun san kawai karatun jarrabawa ya je ba. Ana son mutum ya zama karatu daga ainihin grass, daga ƙasa, Ahalari, Ashmawi, Izziya, aji waye, duk abun da a gaida da su shek suka yi karatun su. To irin wannan ne muke fata gwamnati ta shigo a nemi irin wannan, don su ma kamar universities ne, irin wannan department din ya zama ana sa malaman a zuwa ajiye su, a tsara musu ɗalibai, su ta tura musu ilimi, a ɗauki nauyin malaman kamar da ake ɗaukar nauyin malaman na malaman boko. Kuma wasu ma ɗaliban ɗauki nauyin su kamar da ake ɗaukar nauyin almajiran makarantar boko. Saboda duniya ba ta tafi haka ba, dole a gyara.
To a akar makalla, makalli wata gaba wadda take da muhimmanci akan zaman lafiyar Najeriya. A wannan gaba, ku malamai da fitila take hannunku ta wani ɓangare na al'umma, musamman mabiya addinin Musulunci. Mun ji wani rahoto wanda ya kusa haifar da cece kuce tsakanin ƙasar Najeriya da Amurka, cewa akwai korafi da wasu daga ɓangaren mabiya addinin Kiristanci suka cewa ana kashe su a Najeriya, duk da cewa wasu daga cikin shugabanninsu malamai sun nesanta kansu da wannan, cewa idan ma akwai matsala a Najeriya, bai kamata a fidda ita waje ba, a zo cikin gida tsakanin malamai a daidaita ko a game. Ban sani ba ko malam ya ji wancan kalamai, kuma me matsayin?
Ok, alhamdulillah, na ji jiya na wannan maganganun cewa Amerika ta ce za ta binciki Najeriya, za ta harbi ina ne. Ga wannan duk labari ne da abun na faruwa ne. Yanzu halin da muke ciki a Najeriya, da kafir da wanda baya sallah da musulmin duk cikin matsala ɗaya suke. Ka gane kenan. Sannan ka zo ka duba ma, ai mu ne za mu yi kuka mu ce ana kashe mana mutane, duk da dai mu ya mu muke kashe junanmu. Don yanzu in ka je Maiduguri an ce ana yaƙin Boko Haram, Boko Haram gaba ɗayansu musulmai ne, kaga mu ake kashewa kenan. To in ka zo nan bandits North West gaba ɗaya su ma masu sallan ne, misali ake kallo. To saboda haka wannan ne matsalolinmu. Amma mu a Najeriya babu inda ake kashe, a kashe Kirista babu, mu ne ake kashewa ma a northern Najeriya. To sai neman addu'a da niyan Allah ya shiga tsakaninmu da wa'annan, Allah ya shirye su. Amma magana da ake faɗa a Najeriya tana kashe, wannan ƙarya ne. Kowa shi kansa Kirista ya san ƙarya ake masa, don babu ya gaya mana a ina ne ake. Duk abun nan ya ƙare daga North East, North East, North West, a sai North Central ma ba su da banda rikicin dan Fulani da suke da makiyaya da abun na ƙasar Filato Da ɗan ƙabilanci shi ne za a yi ta samu shi, ko ba na addini ba ne, ƙabilanci ne.
da ake samu.
Ka gane kenan. To ala ayi hal, mu dai mun gode wa Allah, ƙasar mu babu wannan fitina, faɗa kawai suke yi.
To me kira ga mabiya addinin Kiristanci da malamai don a samar da wani?
No, shi kullum kamar yadda shi yake faɗa, babu rikici tsakanin Musulunci da mu Islam ne, su kuma tausayi ne, suna addinin su. Sannan duka daga Allah suke. Sannan babu wani littafi da yake kwantar da yake koyar da ta'addanci. Zaka fahimta ce, ni alhamdulillah Allah ya yi ni na fito wajen musulmi kuma na zama musulmi. Haka shi ma wanda ya ba musulmi ba, Kirista, ya taso cikin iyayen shi Kirista, ya zama Kirista. To dukansu da kyakkyawan al'ada da kyakkyawan kira da shi ne zaka samu kan hankalin mutum, ba wai da ƙarfi ko da wani abu ba. Muna kiran a ci gaba da zaman lafiya tun wanda ake tuntuni, a ƙara kuma har yanzu, wanda alhamdulillah mu dai a nan Najeriya tsakanin Kirista da musulmi dai akwai zaman lafiya. Kuce kuce kan kaji wani kuce kuce kawai na siyasa ne can, kabilanci, wani abubuwan su.
Tsakanin musulmai a cikin gida sai a riƙa yawan samun rabo kawuna. Kamar lokaci yayi da ya kamata a ce koda da bambancin ra'ayi tsakanin wannan da wannan fahimtar, maimakon a riƙa amfani da mumbari na abin nan, a samu ku samu ku yi ƙoƙari ko ku ja hankalin malamai a samar da wani tsani da malamai za su riƙa tattauna matsala tasu ta malamai ba ɗalibai ba. Ya kake ganin wannan zai iya kawo ƙarshen wannan?
Wallahi malam, abun ka karance shi gaba ɗayan kai dogon tunani, watan kamar wani abu ne kamar programs aka yi wa mutane.
Kamar tsarawa.
Kamar tsarawa aka yi. Yanzu misali, abun tausayi dai, kamar yanzu duk huɗu aka tashi magana da ake, ba abin da ya shafi rayuwar mutane ake kai ba. Ana maganan wani abu ne wanda baya ban shafi rayuwar mutane ba, saboda irin halin da ake ciki. Maimakon malamai su kantar da addini da yanayin zaman lafiya, an bar su da musu. Sai wani ya dan kawo magana ya watsa ta cikin mutane, fatawa ce a yi ta fatawa a kanta, shikenan. Ina lokaci ya shaka lokacin kai addini? Fatawa tsakanin malamai da malamai ne. Sauran amma kan addinin ma ba san shi ba. A sai ka kantar da mutane ne za su zo su burka bambance gaskiya da ƙarya, za su yi gance hakika da wanda ba gaskiya ba misali. To ba su yi wannan karatu ba, ko ka ɗauko musu wani daga sama kana kawo musu wani abin da kan ya zo kana riƙa magana wanda shekaru mu dai nan shekaru har shekaru 20 30 da suka wuce, maganganun da ake yi na manzo Allah ya ko maganar su ba a yi, ana ciki. Amma tun da an zagi dama, an ce duk wanda ya zagi ƙanana wata zai zagi manya. An yi ta zagin waliyai lokacin su Shehu Dan Fodiyo, Shehu Abdulkadir, Shehu Ibrahim Kaula, Shehu ko ya yaro kawai ya zo ta zagin su, ba a yi magana ba. Ana ta gani wannan kamar wata harka ce ta malamai. To yanzu abin sai ta kai ma yanzu sai wani kawai sai shiga annabin ma taɓawa yake, wanda duk abubuwan da suke na manzon Allah babu magana ma bai shigo cikin addini ba. Kuma in kai kana gadara malami ne, ai akwai wanda ba su yadda ma da Allah ba. Ka kira su zuwa ga Allah mana. In kuma musulman ne, kuma mun ce la ilaha illallah, mu haɗu a la ilaha illallah, mun haɗu a komai, ba inda muka rabu. Ta saboda haka lallai lallai ya kamata mu mance, mu zo mu zauna, mu cire bambance bambance, mu tunkari addinin Allah yanda yake. In ka je lahira, duk wannan abun Allah ba zai tambaye ka ba. Allah addini zai tambaye ka, ya kai shi, ya ka kawo shi, da irin zamantakewan kuma da al'umma, ya ka zauna lafiya da su. Ka zage su, ka ci musu mutunci a duniya, ba ruwanka. In man zama musulmi ba ne, shi ma Allah cewa la ikraha, shine zaka damu. Amma ina dariƙa na, ina sallah, ina dariƙa na, ka bani da dariƙa na in ta yi fahimta ta kenan. Ni ko ban kira ka nace dole ka zo ka yi wannan dariƙa ta ba. Zaka duk mutane su gane program kawai ake kawo tsakanin mutane don mu ta musu. Saboda misali yanzu, misali gwamnati akwai abun da ya kamata ta yi wanda dole in an matsa mata, ko irin hanyoyinmu nan na cikin ɓangaren mu anan, babu wata hanyar da zaka hauta yau ka je ka sauka lafiya a wani gari. Yau da malamanmu bayan sun yi hudubar Juma'a kuma za ce to jama'a, muna isar da masu wanda mulki yake hannunsu, gaskiya in ba abun nan da ake ba masu, a riƙa bayar da su da wahalar da suke ciki.
Matsalar tsaro.
Eh, matsalar tsaro, yunwa, waye, mu dole a gyara. Malaman su riƙa haɗa kansu da baki da waye. To ka gwamnati hankalinta zai zo, dole ta yi wannan abu. Amma yanzu ba ruwansu, ba ma maganar su, sai muna magana abin da ma yanzu mutum ya zo ya yi zagi, Ya zagi wata littafi ko wani abu, ba sa ka littafin ma an ce ka karanta ne? Ba Qur'ani ba ne aka ce ka riƙe da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ba shi wani abun da aka riƙe. To don wani ya kawo maka maganar topic na sauran duniya duk da suke, ka taba jin man da ake rigima ma banda Najeriya ma ake wannan musu? Saboda akwai abun da ya kamata mu tsaya aka yi mana, mun ki, muna ta wayo dare, sun bar mu kawai muna ta hauka, muna ta yi wu. Wataƙila lokacin zaɓe ya zo, daman dun yunwa ya kama mu, fitina ta za mu zai wu a ganmu da su, ku wuce su yi zaɓen su, shikenan sun wuce. Kamar ba a kuskure, wanda ana kuskure a ƙasar ko ina, shugabanni suna cikin kuskure duka, aksariyansu sai dai gyara Allah.
To ai an ji malamai ba ku cika sa baki a harkar.
To ya za a yi ka saka an saka an haɗa ka da wani rigimar da bata kai ta kawo ba? Wai ma kuma rigimar ta tashi ta ce wa je gidan gwamna, wai gwamna ne zai yayi, wai yayi wata wai shura, wai sun yi duk. Gwamnati ba gwamnatin addinin musulunci ba, ba ruwansu da magana addini, su siyasa ta dame su da duniyarsu. To kuma ka zo ka ɗauki babban matsala na addini ka kai musu, yayi me za su iya a ciki? Malaman ma ba naka ba ne, sai wanda an zo a malam wannan namu ne, ko bai da karatu inda an kira shi malami za a saka shi a cikin list na shura ko na yau shi ne ma shugaban malaman state din gaba ɗaya, ko bai san komai na addini ba. Haka maganar addini a baro masu addini, amma a yi protection ɗinsu. Yanzu in ka zo Kano, ka san asalin asalin gidajen addini masu karanta har tun shekara 300 4 an san su, addini kawai suke karanta, har yau kuma suna yi. To haka irinsu ne zaka ɗauko malamai a cikinsu in ana son a yi wata gyaran wata maslaha, saboda irinsu ne ko da doka ta hau kansu a musulunci za su ba da kansu. Irin wannan ake nema, ba malaman gwamnati ko malaman siyasa a saka su kuma a ce su yi magana akan addini ba, su ce wa addini.
To amma baka ganin rashin shigar ku malamai siyasa shi yake haifar da wasu abubuwa?
Shi inda ana zaman lafiya, shigan malaman siyasa ba ita bace ta ai malami daban, siyasa daban. Zai shiga, ya shiga siyasa don ya daga addini shi, amma ba irin wannan siyasan da ake coke cika ana ciwa ciwa ana wai ba haka ba, mana ba kenan. Kuma sannan shi malami aikin sai karantar da mutane. Wayannan mutane da karanta su ne yan siyasar, a cikin su ne za a samu kwaye waye waye. Kai naka kawai malam zaka masa faɗa in ya kuskure, saboda in duk an tafi wancan din, to waye zai kuma riwa zai su riƙe addinin?
To ai faɗin ne ga shugabannin yake wahala daga malamai.
Shine mene? Shine ma'ana ai babu yanda shi malami waɗansu abubuwan kuma sai fa in ya gansu ana yi zai magana a kansu.
Haka.
Wani abun duk labarai ne, dole sai ya da ya tabbata ka ga mutum ka kama shi yana yi misali irin wannan. Amma za ka iya amma shi dai na gaya maka an harkatar da harkar malamanmu akan ainihin karantar da addini, kawai an kawo musu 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 musu, ga abin da bai kai ya kawo ba ana ta magana a kan shi. Amma da za a zo kawai a yi magana ɗaya, yanda ya magana kai ma malami kai magana kai kawai a wuce wajen, shikenan mutane sun mance ma yayi. Amma a dawo ana ta maimaita bai da wani amfani.
Kamar yadda malam ka faɗa, wani malamin addinin Kiristanci ya kalubalanci malaman musulunci da ke ƙoƙarin taɓa janibin ma'aiki da cewa idan kuma mabiya addinin Kirista suka yi, sai a ce sun yi ɓata.
Aha, a kashe su ba. Amma ko musulmi in yayi har kare shi ake. Ta mu kan musulman ma mun samu yanzu kwanakin baya da ake faɗa ko waɗansu ɓangare har yanzu ɗan uwansu yana cikin kulle akan the same case da wani ɓangare. Yanzu wancan ɓangaren su sun su ba su ba da suna su kawai yayi gaskiya don ra'ayinsu ne, wanda aka su ba su yadda aka kama shi ba. To haka shi ma kansa ai kuskure ne. Duk yana kawo ne saboda yanda abun ya lalace, kowa yana shiga sharo ba shanu. Gwamnatin siyasa su shiga cikin addini, yan malamai su shiga cikin addini, amma kowa da zai riƙe harkar shi to za a zauna lafiya.
To a makalla, a ƙarshe wani kira ake da shi ga 'yan uwa da muke zama a Najeriya?
A kira kawai shine Mutane a ci gaba da addu'a, ba mu da mafita sai addu'a. In ba don abin da za mu ta roƙon Allah ya kawo mana mafita.
Musamman ga mabiya addinin Kirista akan wannan abu da ya taso da har Amerika take ganin ya dace.
Su a makiya addinin Kirista a Najeriya suna da adalci, su sun san ba a wannan abu kuma Kuma da suna da adalci shine kuma kowa saboda adalci shine su da kansu za su faɗa ta mu ba inda ake faɗa ba.
Ka gamsu suna da adalci.
Ai ba ma wani abin da na ce maka yanzu za a yi maganan gaskiya ma, ai mu ake kashewa. Ai za su zo Amurka ta yi ta zo taimaka mana yadda mu ake kashe mu, in za ta da abin da za a gyara a gyara. Amma mu ne kullum wa ana kashe mu, ana kai yara da mata da duk abu an rikita mu. Saboda haka mu zan kuma abin da muka sani tsakanin mu da Kirista zan lafiya da zaman lafiya. Amma wani abu ya faru, waɗansu ne tsiraru suka zo suka, amma magana da muke da kamun waɗanda suka je karatu suka dawo ɗin nan masu abun nan, ai Kirista da musulmi ai abun har abun mamaki. Kirista a cikin gida ma suna zama gidan haya, ga ɗaki ga ɗaki, suna abubuwa komai ya komai. To da waɗannan masu tunanin karatu, wani karatu da aka je aka yi daga waje aka dawo, sai aka da musulmai ba zuwa lafiya da su ba, Kirista ba zuwa lafiya da su ba. To irin wannan abu ne muke son mutane su yi hankali. Mu da annabi ya ce ka dubi waye za ka karɓi addinin ka daga gare shi.
Saboda an san mutanen Allah, an san bayin Allah, an san malamai, an san kuma da muna malamai. To kar a riƙa kwalaɗa su.
Muna godiya da aka ba mu
Allah taimake mu. Muna roƙon yan uwa, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Ƙasar mu, Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kamar yadda aka faɗa, ƙasa ce ta kowane ɓangare, ba wani ɓangare da zai ce nashi ne. Saboda haka abin da ake buƙata kawai mu yi humanity, mu yadda mu yan adam ne da junanmu, mu yadda mu yan uwa ɗaya ba ɗaya ne, duka mu 'ya'yan Adam ne da Hawwa'u. To don haka shi Allah ya ce al-khalqu iyalullah, Allah ya ce the whole nation, ya Allah ya ce is family din shi ne, wanda ya fi so, wanda yake tura musu. Shi Allah abin da yake, Annabi sallallahu alaihi ya ce na zo ne in gyara halaye masu kyau, na mabu isul littafi makarimul akhlaq. Allah ya ba mu halaye masu kyau, Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara, albarkan Alqur'ani.
Amin. Muna godiya da aka ba mu lokaci.
Mun gode, malam.